نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan Sha'aban, hijira 1447, 23 ga watan 1 2026. Za mu tashi darasi na bakwai a cikin masailul jahiliya, darasi na 82 a cikin wannan littafi na Kitabu Tauhid. Za mu tashi kan matsala ta as-sadisatu was-salasuna, matsala ta 36, at-ta'abbudu bi tahrimil halali kama ta'abbadu bi shirki. Yin bauta ta hanyar halatta haramta halal kamar yadda suka yi bauta ta hanyar haɗa Allah da abokin tarayya. Yi wa Allah shirka da haɗa shi da abokin tarayya haramun ne, amma sai suka halatta yin haka. In sun tashi yin talbiya sai su dinga cewa labbaika la sharika laka illa sharikan malaktahu wa ma malaka. Suna cewa mun amsa maka za mu ibada, amma za mu haɗa ka da abokin tarayya, sai dai shi abokin tarayyar kai ne kai ka mallake shi, ba shi ya mallake ka ba. Kowa ya sa su? Allahu alamu. Shedan kenan. Saboda haka at-ta'abbudu, yin bauta, bi tahrimil halal, ta hanyar haramta halal. Wani abin halal ne sai a ce wai haramta shi shine ibada, wani abin kuma haram ne sai a ce halatta shi ne ibada, wani kuma abin wato halal ne sai a ce haramta shi, wani kuma haram ne sai a ce wato halatta shi. Kama ta'abbadu bi shirki, kamar yadda suka bauta wa Allah ta hanyar haɗa shi da abokin tarayya. Wato ita shirka, Allah ka kiyaye mu kan mu mutu muna shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya sahabbai addu'a: Allahumma na'udzu bika min an ushrika bika shay'an a'lamu wa astaghfiruka lima a'lamu. Allah ka tsare ni kada ne maka shirka ina sane, kuma ka tsare ni kada in maka shirka bana sane. Dalili, waɗannan laifukan guda biyar, gurin kowane musulmi ya je lahira babu ɗaya a kansa. Na farko kafirci, na biyu shirka, na uku munafunci, na huɗu bid'a, na biyar ridda. Duka makoman masu yi ɗaya ce, amma kuma laifukan ne suka bambanta. Ridda, mutum yana cikin musuluncinsa lafiya lau ya ce ya fita, ko inkarin wani abin da inkarinsa ba zai zaunar da shi a musulunci ba. Shirka, ya haɗa Allah da abokin tarayya. Abin da ake wa Allah, ya ɗauko wanda daga cikin halitta yana masa irin wannan daidai da Allah. Kafirci, ya inkarin addinin Allah ko shari'ar Allah ko manzon Allah ko ranar lahira, ya inkarin waɗannan. Munafunci, ya bayyana musulunci a fili amma a zuciyarsa kafiri ne. Bid'a, ya ƙara wani abu a cikin addini, ko a cikin babin aƙida, ko a cikin babin ibada, ko a cikin babin mu'amala, ko a cikin babin akhlaq, ya ƙirƙiri wani abu da sunan bauta ya dinga yi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da dama ai ba. Haka samun bid'a babba, ana samun bid'a ƙarama, amma dukkanin suna da hatsari. Waɗannan laifuffukan guda biyar, fatan musulmi ya mutu baya yi. A ce ka je lahira a cikin littafinka ba shirka, a cikin littafinka ba kafirci, a cikin littafinka ba munafunci, a cikin littafinka ba bid'a mukaffira ko mufassika, a cikin littafinka baka yi ridda ba. Wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce wanda ya ridda ya bar addininsa, Kuma ya mutu yana kafiri, da waɗannan su ne aikinsu ya ruguje a duniya da lahira, kuma su ne ‘yan wuta za su dawwama a ciki. To kaga ridda takan iya zama bil ƙauli, ka faɗi wani abin da faɗarsa ridda ne, ko ka aikata wani abin da aikata shi ridda ne, ko ka ƙudire wani abin da ƙudire shi ridda ne, ko ka bar wani abin da barinsa ridda ne. Allah ya tsare mu. Shi yasa malam ya ce daga cikin manyan laifuffukan su shine sun bauta wa Allah ta hanyar halatta haram. Da haka haram haram ce ko an halatta ta. Abinda ba haram ba ba haram ba ne ko da an mai da shi haramun. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Wanda suke ma Allah ƙarya, Allah ya ce ba su da rabo duniya da lahira. Ƙaryata Allah ko yi wa Allah ƙarya, ƙaryata manzo Allah ko yi manzo Allah ƙarya ya fi komai laifi girma. Domin kai wa Allah ƙarya kace ya faɗa bai faɗa ba, ko kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya bai faɗa ba kace ya faɗa, ko ya faɗa kace bai faɗa ba, hatsarin biyu ne. Ƙoƙarin wata ran jefar da hadisi saboda kana zaton manzo Allah ya faɗa ba, sai ka jefar da wanda ya faɗa ɗin kuma. Shi yasa malamai suka ce ba a karɓa, ba a jefarwa sai da ƙa'ida. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, a yi bincike kafin a jefar, don ka je a jefar da wanda annabi ya faɗa. A yi bincike kafin a karɓa, ka je a karɓi wanda annabi ya faɗa ba, ka kuma a wurgar da wanda annabi ya faɗa. Kowanne hatsari ne. Karɓar abin da manzon Allah bai faɗa ba yana da hatsari, haka kuma wurgar da abin da ya faɗa yana da hatsari. Ka ce annabi ya ce bai ce ba yana da hatsari, ya ce ka ce bai ce ba yana da hatsari. As-sabi'a wa thalathun at-ta'abbudu bi ittikhazil ahbar wa ruhban arbaban min dunillah. Mas'ala ta 37, at-ta'abbudu, yin bauta, bi ittikhazil ahbari, da riƙon malamai masu bauta daga cikin wato Yahudu, war ruhbani, da kuma masu bauta daga cikin Nasara, arbaban, a mai da su abun bauta, a mai da su alloli, min dunillahi, ba Allah ba. Shi ahbaru mai ɗimbin ilimi kenan, shi kuma ruhbanu mai ɗimbin bauta. To karatun da ba aiki, aikin da babu karatu, me bambancin su? Wanda yake ta zabga aiki amma ba ilimi, da wanda kuma ya zabga ilimin baya aiki, me bambancin su? Akwai bambanci ko? To shi yasa Abdullahi dan Abbas ya fassara ayan nan ta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya ce al maghdubu alaihim su ne Yahudu. Me Yahudu suka yi? Sun yi karatu ba sa aiki da shi. Waladdallin wa Nasara, me Nasara suka yi? Suna aiki ba ilimi. Kenan duk mutumin da zai kama bauta ba hujja ya fada irin abin da Nasara suka fada. Duk wanda Allah zai bashi ilimi ko baya aiki da shi ya fada irin abin da Yahuda suka fada. Sai da aka ya ce wanda ya lalace daga cikin malamanmu ya yi kama da malaman Yahuda, wanda ya lalace daga cikin masu bautanmu ya yi kama da Nasara. Kuma fitnatun fil alamin azibatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Ko menene alimun mutahattikun wa akbar minhu jahilun mutanassiku? Me farkon baitin ma? Kuma fitnatun fil alamin azibatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Fasadun azimun, fasadun azimun, alimun mutahattiku wa akbar minhu jahilun mutanassiku. Kaji, kuma fitnatun fil alamin azimatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Fasadun kabirun alimun mutahattiku. Babban barna ce a samu malamin addini wanda ya ce Allah ya ce annabi ya ce, kuma yana karya dokar Allah ya ce annabi ya ce. Dan sai ya sa mutane su ma su daina yi, su ce to malam ma fa baya yi, ko malam yana yi. Wata barnar kowa zai yi, kai malam ka kai, da kayi kai sai ta zama hujja. Wani abin halal ne ma sai ka ga malami ya ƙi don kai zama hujja. Ya ce to malamai ma sun yi.
Kaga kenan malamai ana kallon su a matsayin magada annabawa. To wani abun ma ko da halal ne, in kaga ya zama akwai shubaha, sai ka bar shi. To da ka kafa hujja da shi. To haka sannan kuma wato sai kuma menene? Jahilun mutanassiku. Shi kuma jahili ne amma ga bauta, amma ba ya zuwa makaranta. Kullum yana riƙe da shirgegen carbinsa, amma kuma bai iya alwala, bai iya sallah ba, bai iya ba tauhidi, ba sallah, ba hukunce hukuncen tsarki, bai san addini ba. Amma haka zakiru ne. Kowa yake ambato Allah alam. Baka san wanda kake ambato ba, baka san Allah ba, baka san imani, baka san tauhidi ba. To kaga hatsari ne kana bauta da jahilci. Mai Akhdari ya ce wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan. Ku riƙe wannan jimlar, yana cikin guraren da yake da kima a cikin littafin Akhdari. Wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta ya alama hukumar laifi. Kakka aikata kowane aiki sai ka san hukuncin Allah. Da aka ce ban sani ba, ya ce was'alul ulama. In baka sani ba to baka da hujja, tambayi malami. Koyi za kai wa ya diya bil muttabi'ina li sunnati Muhammad, kai koyi da masu bin sunnar annabi. Suwaye? Sai ce allazina yadulluna ala ta'atillah wa yuhadhiruna min ittiba'i shaytan. In kana son ka gane malamin sunna wanda yake cewa ka ba Allah, ka nisanci shaytan. To kun ga waɗannan ana yaudaruwa da su, wannan ga ɗimbin karatu, wannan ga ɗimbin bauta, amma kuma bautar da babu ilimi, ilimin da babu bauta. Shi yasa a musulunci al'imanu wal amalu salih, tsiranka imani da amalu salih, kai imani kuma ka bi da aiki. Lima taquluna ma la taf'alun? Allah ce kuke karatu ba ku aiki da shi. الثامنة والثلاثون, مسألة تتمانين wato ta 38, al-ilhadu fi sifati, shishigi a cikin siffofin Allah. Abinda ilhadi yake nufi, asalin kalmar alhada yulhidu ilhad, yana nufin almailu anil haqqi qasdan, mutum ya karkace wa gaskiya yana sane. Ga gaskiya ka ganta, ka san ita ce, sai ka batta da ganganto, ilhadi kenan. Ilhadi yakan yi girma har ya sa mutum ya inkarin Allah, wani ya inkarin lahira, wani ya inkarin tashi alkiyama, wani ya inkarin azabar kabari. Wai saboda ya je kabari ya buɗa ya ga ba a wa wanda yake cikin kabarin azaba, da haka a gurinsa kenan babu azabar kabari tunda bai gani da ida ba. Shi lahira a gurinsa ma sai an masa bidiyo an tura masa daga lahira din ya gani. To ka je ka tambayi AI mana ya kawo maka hoton aljanna. Ko? Saboda haka lahira dama ai gaibu ne. Gaibu kuma shine abin da yake ɓoye, akwai shi amma kai baka gan shi da ida ba, baka kuma ji shi da kunna ba, baka shaƙe shi da hanci ba, baka ɗanɗana shi da baki ba, baka gan shi da ido ba, baka kuma taɓa shi da hannu ba. Allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yadda da abin da ya faku. Kalman gaba ya gibu yana nufin fakuwa. Abin da ke bayan katangan nan yanzu baka hango shi ba, to shi ma gaibu ne. Akwai algaibul mutlaq, akwai algaibul nisbi. Alimul gaibi wa shahada, Allah shi ya san gaibu da abin da ke fili, duka nasa ne. Da haka kenan ilhadi shine shishigi. Me shishigi? Ka korewa Allah sunan da ya tabbatar wa kansa, ko kuma ka siffanta Allah da sunan da ba shi ya sa wa kansa suna ba. Ai Allah ba a taruwa a raɗa masa suna. Kwanawa Allah raɗin suna. Yadda ba a raɗa wa Allah sunan da bai ce nasa ba ne, haka ko ba a kore masa wanda ya ce nasa ne. Walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Idan mutum ya zo da wani suna ya ce na Allah ne, aka duba Qur'ani kan babu shi, aka duba ingantattun hadisai kan babu shi, to ba sunan Allah ba ne. Domin sunan Allah yana zuwa ne ta hanya huɗu.
Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, nasiyati bi yadika, madin fi hukmuka, adalun fi qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bi fi ilmi al-ghaibi indaka. Akwai sunan da Allah ta'ala ne ya san shi, akwai sunan da Allah ya ɓoye shi bai gaya wa kowa ba, akwai sunan da Allah ya sanar da annabawa, akwai wanda ya sauka a cikin littattafai. Yanzu wani sunan zaka gan shi a hadisi amma ba gan shi a Alƙur'ani ba. Misali, Mannan, ya Mannan, ko tun suna Allah, annabi ya ce akwai Almannan, As-Sayyid huwa Allah, ko a zuwa hadisi, As-Sittir, Jamil, inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Kaga kenan Allah ta'ala yana iya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sunayensa, aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta fi ilmi ghaib indaka. Bisa wannan addu'a take da ƙarfin gaske, saboda ka haɗa sunayen Allah, kace nayi kamun kafa, nayi tawassali, nayi fadanci, nayi roƙo, ina neman shiga da duk wani suna naka. Sai ka fara kasa sunayen, bi kulli ismin huwa laka, sai ka ce sammaita bihi nafsaka, wanda kai ka sa ma kanka suna. Kenan ba wa Allah suna, sammaita bihi nafsaka aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani daga cikin bayinka, su ne annabawa, don su kaɗai ne suke magana da Allah ta hanyar wahayi. Aw ista'atharta bi aw anzaltahu fi kitabika, ko ka sauka a littafi, at-Taura, Injila, Zabura, Qur'ani da sauran tafan Allah. Aw ista'atharta fi ilmi ghaibi indaka, ko kuma baka gaya wa kowa ba. Akwai sunayen ai Annabi alaihi salatu wassalam, ranar da za a yi tashin alkiyama, Allah ya fushin da bai taɓa yin fushi irinsa ba, ko ba zai ƙara yin fushi irinsa ba. Za a je wajen Annabi Adam, a za wajen Annabi Ibrahim, a zo wajen Annabi Musa, a zo wajen Annabi Isa, a tike wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ana laha, ya ce zan doshi Allah ta'ala, ina zuba masa kirari. Ya ce wasu kalmomin da zan gaya wa Allah na kirari a lokacin za a kimsa min su. Ina zuwa sai na faɗi ne sujjada, sai Allah ya ce irfa ra'saka, irfa ra'asaka, wasal tu'ta washfa tushaffa. Dago kanka, tambayi a baka, nemi ceto a yi maka, nemi ceto a baka. Wannan shi ake kira ash-shafa'atul kubra, babban ceto wanda kowa har annaba sun shiga ciki. Allah ya sa mu cikin ceto Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ilhadi kenan, jinginawa Allah sunan da ya kore ma kansa, ko kuma yi ma Allah sunan da ba shi ya sa wa kansa ba, ba kuma Qur'ani ya zo da shi ko ingantattun tafan hadisi ba, ko kuma tsago sunan wasu abubuwa daga sunan Allah, kamar waɗanda suke sa Lata daga ilah, suka tsago ilah suka sa Lata saboda suna son sa mace, suka mai da shi mai ta. Wannan ilhadi ne. Da haka jingina Allah sunan da bai dace ba, korewa Allah sunan da ya dace, kirkira ma Allah sabon suna, tsago wani suna daban a jingina Allah, ko kuma korewa Allah ma'anar sunayen, ka faɗi sunayen amma ka kore ma'anarsu da suke tabbatuwa ko suka dace da Allah ta'ala, duka wannan yana cikin ilhadi. Wa qawli wa hum yakfuruna birrahman, wai su sun saba a cewa Allah Allahumma, amma ba san ana ce masa Ar-Rahman ba. Sai Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Wa idza qila lahum usjudu lir-Rahman qalu wa man Rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. In an ce ku yi sujjada ga Allah Ar-Rahman, yace waye Ar-Rahman kuma? Wasu ba san Allah da suna Ar-Rahman ba. In an ce bismillahir rahmanir rahim, sai su ce bismika Allahumma, su suka shina, amma ba san bismillahir rahmanir rahim ba, ba san Allah shine Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim ba. Shi yasa kaga sunayen Allah, idan mutum ya san Allah, zai san Allah ne ta hanyar sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Duk ayar da kake karanta Alƙur'ani, to ɗayan biyu take koya maka: ko tana koya maka, tana baka labari, ko tana kawo maka hukunci. Labarin nan kala biyu ne: ko tana labari akan Allah ta'ala, siffofinsa da suka tabbata a siffanta shi da su, ko siffofin da ake korewa Allah su, ko sunayen da ake jingina Allah su, ko ayyukan Allah, ko kuma tana magana akan bayin Allah, halittun Allah.
In kana karanta Ayatul Kursi kace Allahu la ilaha illa hu, ka kana magana akan Allah. Walillahumma malikal mulki tana magana akan Allah. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda tana magana akan Allah. Qul huwallahu ahad tana magana akan sifofin Allah. Walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma kuntum, walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Ilhadi a cikin siffofin Allah, Allah ce sai dai kun ɗauka Allah ta'ala baya sanin da yawa daga abin da kuke aikatawa. Ake muna na Allah zato ne cewa kai akwai wani aiki da za ka yi ka ɓoye wa Allah. In ma ka ƙudire cewa akwai wani abu da kake yi wanda Allah baya gani, to ka tauya Allah. Ka ji cewa akwai wani abu da kake ko na bauta ko na saɓo wanda Allah baya gani, to ka tauya Allah. Sa annabi ya ce ku ji kunyar Allah duk inda kuke, yana ganin ku, ko kuna abin kirki ko kuna abin tsiya. Wallahu ahqqu an yustahya minhu. Yace Allah ku shi ya fi cancanta a ji kunyarsa. Yanzu mutum ba zai kwaba wando akan hanya jama'a suna ganin su tsirara ba. Ba za duk irin rashin kunyarsa, in dai ba ya kai ƙarshe, ya kai na lambar ƙarshe ba, ba zai iya zuwa tsakiyar hanya yana saɓan Allah da irin wannan laifin ba. Amma sai ya shiga ɗaki saboda ya san jama'a ba su gan shi ba. To amma Allah yana ganin sa, da ɗaki da waje a gurin Allah duka ɗaya ne. A wurin mutane ne nan ba su ganka ba, nan sun ganka, amma shi Allah ta'ala da fili da waje, da sama da ƙasa, da ciki da waje, duk ya ganka. To wanda yake zaton cewa akwai abin da zai ɓoye wa Allah, to wannan ya tauye Allah. At-tasi'a wa thalathun al-ilhadu fil asma, sai kuma shishigi a cikin sunayen Allah, ka qaulihi wa hum yakfuruna birrahman, suna kafircewa Allah. Ar-Rahman suna ne, rahama sifa ce. Kenan an tsago Ar-Rahman daga rahama. Rahama, Allah ta'ala mai rahama ne, rahamarsa ta gamu kowa a duniya. Wa rahamati wasi'at kulla shay, rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman. Akwai kuma rahama keɓantacciya ga masu shiga aljanna, wa kana bil mu'minina rahima. Da haka za a kira Allah Ar-Rahman, suna ne na Allah. Za a siffanta Allah da rahama, siffar rahama. Sannan za a siffanta Allah da tasiri da hukuncin rahama din, a ce yarhamu, yarhamu man yasha'u min ibadi, kuma yana yin rahamar. Kaga abu uku kenan: suna Allah mai rahama, rahama sifar Allah ce, kuma yana yin rahamar. Uku kenan ko? A kira shi Ar-Rahman, a siffanta shi da rahama, kuma a ce yana yin rahamar. Dan duk abin da muke gani, unzur ila athari rahmatillah, duk abin da kake gani gurbi ne na rahamar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin rahamar Allah kaga dabba duk fadanta, duk rigimarta, amma sai kaga tana tausaya ma ɗanta. Yanzu kura, duk rigimar da za sai kaga tana kare yarta, amma ta ga yan wani sai ta cinye, amma tana kare nata. Zaki zai kai farmaki kan ɗan kowa ya cinye, amma shi kuma yana kare nasa. Ba za ta ciji nata ba, za ta kashe nata ba. Akwai wani irin rahama. Dabba za ka ga ta kasa taka dabbata. Kaza in ta haihu sai ka ga ta zama mafaɗaciya saboda ta tsare rayuwar 'ya'yanta. Idan shaho ya ka farmaki sai ga ita ma ta bubban kare, tana son ta kare 'ya'yanta. Komai tsoron dabba, in ka kai mata hari kan 'ya'ya, za ka ga ta zama jaruma, za ta kare 'ya'yanta. Akwai dabbar da shugabancinta ta sa 'ya'yanta a gaba tana bin su. Akwai dabbar da shugabancinta 'ya'yanta su biyo ta a baya. Wanne ya fi security? Agwagwa a gaba take sa su ko? Kaza fa a baya. Kaga shugabanci, leadership irin na agwagwa da leadership irin na kaza. Leadership irin na agwagwa shine a sa ka a gaba ana kallon mai taɓa ka. Leadership na kaza kuma a sa ka a baya a ga wa zai taho, wa zai taho, a tare ma rigima. Wanne ya fi ƙaye? Na kaza? Na agwagwa? Al-arba'un at-ta'tilu ka qawli ali fir'aun. Yace akwai kuma ta'tili. Ta'tili kamar faɗar mabiyan Fir'auna.
Da ya ce musu ma alimtu lakum min ilahin gairi. Wai shi Fir'auna fa abin da yake so a tabbatar wai shine Allah ma. A tabbatar shine Allah. Yana cewa ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin gairi. Fa auqidli ya Hamanu ala tini. Ya tambaya nan Musa, wai shi Allah naka yana ina? Yace yana sama. Yace Hamana, yi min gini in je in samu shi. La liaqalu ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Yi min gini. Wai shi ya ɗauka in aka yi ma gini hawa 100, hawa 200, to zaka je inda Allah yake sai ku yi magana. Da aka ya ce maza a fara masa gini mai hawa hawa, zai je ya gani, je su gana da Allah Musa. Bai san Allah Musa din ba ne. Dama matsala in baka san Allah ba ne kuke ta matsala. Shi bai san Allah ba. To ilhadi kenan. Amma kaga sai Allah ya nuna masa, to me kake takama da shi? Lokacin da zai Annabi Musa gori, ya tara jama'a aka cika, ya ce alaysa li mulku Misra, ba ni ne sarkin Misra ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wannan ƙoramar tana gudana ta ƙarƙashin mulki na da ƙarƙashin gidana. Afala tubsiruna, ku makafi ne ba kwa gani? Am ana khairun, ni ne nafi ne, amma allazi huwa mahin, ko wannan wulakantaccen, wala yakadu yubin, bai ma iya bayani ba. Wala yulqi alai asuratun min zahabin aw ja'a ma'ahu mala'ikatu muqtarinin. Ai da daga gurin Allah yake, sai Allah ya masa kwalliya da gwal, mu gan shi da kambin sarauta daga sama, mu ga rigunan gwal a jikinsa, sannan mu ga mala'iku sun yi sau sau su ce mu mala'iku, wannan Allah ne ya aiko shi, mu ko mala'iku ne, to shine za mu yadda. Fastakhaffa qaumahu, ya sassauta tunaninsu, ya tafi da tunaninsu. Fa ta'uhu, sai jama'a suka ce gaskiyar ka Fir'auna. Allah ce innahum kanu qauman fasiqina. Allah ce da duk mutanen banza ne, duk ba su kirki. Amma Allah ce falamma asafuna in taqamna minhum wa aghraqnahum ajma'in. Allah ce lokacin da suka bata mana, sai na ɗauki fansa a kansu, na halaka su baki ɗaya. To da haka wannan shishigi ne irin na Fir'auna, ilhadi da duk waɗanda suke yin wato wannan. Ta'tili shine at-ta'til, shine adamu isbati sifa au isbati ba'dha duna ba'd. Ka kore ma Allah sifarsa ko sunansa, ko kuma ka kore ma Allah gaba ɗaya ka ce babu shi, ko kuma ka yadda akwai Allah ɗin amma ka siffanta shi da naƙasa ko ka tauye masa kamala, duk yana cikin ilhadi. Alhadiya wal arba'un nisbatun naqais ilayhi subhanahu wa ta'ala. Jingina wa Allah tawaya yana cikin ɗabi'a ta jahiliya. Daga cikin masu jingina wa Allah tawaya kalwaladi, wanda suka ce Allah ta'ala yana da ɗa, ko Yahudu ne ko Nasara ne ko ma wace ƙungiya ce ko ma wace ɗariƙa ce, inda suka jingina wa Allah ɗa, to wannan ƙungiyar ta zama ƙungiyar kafirci. Wal hajati, ko a ce Allah yana da wata buƙata. Allah bai da wata buƙata. In kaga yayi abu na isa ne, duk abin da kaga Allah yayi na isa ne, ba na buƙata ba ne. Watta'abi, ko jinginawa Allah gajiya, kamar yadda Yahudu suka ce ai suna yin hutu Asabar ne saboda Allah ta'ala ya ce ya halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a kwana 6, to kuma a sati kwana 7 ne, kenan a kwana na bakwai bai komai ba sai ya huta. Wai yasa su ba suke koyi da Allah, wai su koyi suke ma da Allah, su ma suna huta. Sai Allah ya mai musu da amsa, ya ce walaƙad khalaqana as-samawati wal arda bainahuma fi sittati ayyamin wa ma massana min lugub. Min ta'ab kenan, al-luguba at-ta'ab. Allah ya ce na halicci sammai, na halicci ƙasai, na halicci duk abin da ke tsakaninsu a gwargwadon kwana 6, amma fa ban gaji ba. Cewan shida ba wai yawa ba ne, shidan ba gazawa ba ne, shidan ba wai abin ne yawa har sai ya kai kwana 6n ba.
Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Allah yana koya mana mu dinga yin tsari ne, mu daina gaggawa, mu dinga shiri, mu dinga tunani, mu dinga lissafi, mu dinga shawara, mu dinga istikhara. Duk wanda zai istikhara, duk wanda zai shawara ba zai nadama ba. Duk wanda zai ba hankali ba zai nadama ba. Dama abu uku: shawara, ita shawara da mutane ake yi, ita kuma istikhara kai da Allah ne, shi kuma at-tasabbutu neman ƙwararru ne. At-tasabbutu ka ba hankali, sannan kuma kai shawara, sannan kai istikhara. Zaka fara kasuwanci, zaka fara sana'a, zaka yi tafiya, ko me zaka yi a rayuwarka a matsayinka na musulmi wanda yana iya karɓar canji, to farko ka je kai sallah raka'a biyu. Ce ya Allah, Allahumma ni astakhiruka ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim fa innaka ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw ajilihi wa ajli faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri aw ajilihi wa ajli fasrifhu anni wasrifni anhu wa qadur li al-khair haythu kana thumma ardini bihi. In ka gaya wa Allah wannan, kai sallah raka'a biyu, kai wa Allah wannan, kai so uku ko so bakwai, to ka buɗe ƙofa tsakaninka da Allah. To sai kuma ka nemi ƙwararru su kuma, kai ka iya kaza, ka iya kaza, ka iya kaza, ka iya kaza, ya abin yake ne? Shi dama an ce aikin mai shawara baya ɓace sai dai ba sirri. Kowa ya ji me za ka yi to. Ai kaza zai yi aba. Don ka bar shi a ɓoye kuma sai ka yi kuma sai ka ga, amma in kai shawara sai ka gani. To at-tasabbutu kuma shine na uku, at-tasabbutu ka ce to dai bari a dan jinkirta, bari a dan jinkirta, bari a dan jinkirta. Shine at-tasabbutu wal istikhara wal istishara. Istishara bainaka wa bainal makhluq, istikhara bainaka wa bainal Allah, at-tasabbutu bainaka wa bain nafsika. Kenan ka shigo da kanka bit tasabbuti, ka shigo da Allah bil istikhara, ka shigo da mutane bil istishara. To da wuya kaga an yi abu a matakai uku na an yi nadama. To shi yasa ya ce jingina Allah tawaya ko buƙata ma a tanzihi rubani an ba da zalik. Sannan abin mamaki malam, yadda zaka san shari'a ta Allah ce, sai mutum ya jingina wa Allah tawaya, sai ya jingina wa waliyansa kamala. Ko ya jingina wa abin da yake girmamawa kamala, ya jingina wa Allah tawaya. Dan in dai kace akwai wani mutum a cikin mutane, ko akwai wani a cikin aljanu ko cikin mala'iku da yake da suna ko sifa irin ta Allah, to ka tauye Allah. Domin ka ɗauko sifar Allah ka ba wani. Idan ka nuna Allah ta'ala ya gajiya har sai an samu na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar. Wannan kuma shine hatsarin. Allah ya tsare mu. Kenan kun gane ashe addini abu biyu ne. Abu na farko, ka bambance tsakanin khaliq da makhluk. Ka bambance tsakanin akwai khaliqun, akwai makhluk. Asalin addini kenan. Ka bambance akwai mai halitta, akwai wanda aka halitta. To abu na biyu kuma shine kada ka ɗauko siffar khaliq ka siffanta makhluk, kada ka ɗauko siffar makhluk ka siffanta khaliq. Akwai siffofin makhluk sun dace da shi, akwai siffofin khaliq sun dace da shi. To kakka ɗauko siffofin makhluk ka siffanta khaliq, kakka ɗauko siffofin khaliq ka siffanta makhluk. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu samawati wal arda bal la yuqinun. الثانية والأربعون الشرك في الملك. Akwai kuma shirka a cikin mulki, ka ƙaulil majus, kamar yadda su majusu a gurinsu, majusawa su sun ce Allah biyu ne, da haske da duhu. To duk wani abin kirki to Allah haske ya yi shi, duk wani abin sharri Allah duhu ya yi shi. Da haka suna bauta wa Allahn duhu domin ya tsare su daga sharrinsa, suna bauta wa Allahn haske domin ya ba su alherinsa.
Wato shi Allahn duhu shine Allahn sharri, shi ana bauta masa ne don a kiyaye sharrinsa. Shi kuma Allahn haske shine Allahn alheri, shi kuma ana bauta masa ne don a samu alherinsa. To sai suke haɗa duhu da haske a matsayin shine abin bauta. Sai a kunna fitila a bauta mata, sai kuma a kashe fitila a bauta a duhu. Ya kai duhu, mun san duk wata matsala kai kake kawo ta, hatsari, talauci, wahala, kunci. To muna neman waɗannan abubuwan da duka halitta na sharri, to Allah muna roƙonka ka tsare mu. Kai kuma haske, mun san duk wani alheri kai ka zo da shi, to ko muna roƙonka haɗa mu da alheri. Su a gurin su Allah biyu ne, duhu da haske. Kaji wata shiririta. Majusawa kenan. الثالثة والأربعون جهود القدر, inkarin kaddara. Ita kaddara, rayuwar mu gabaki ɗaya mu tana gudana ne akan kaddara. Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Daga cikin suna Allah akwai alqadiru, akwai alqadiru, akwai almuqtadiru. Waɗannan suna sun yawa cikin Alqur'ani. Allah ala kulli shay'in qadir. Ina ne qadir? Na qadir yazo? Bala qadirina ala innahu ala raj'ihi laqadir. Shi dama wanda yafi yawa qadir, qadir shine yazo sau 12. Alqadir shine yazo sau 44. Shi kuma almuqtadir shi kuma yazo sau 4. Da haka sunayen Allah waɗannan duk suna nuna abu guda ne da siga daban-daban. Alqadir ismu fa'il ne na qadira ya qadiru. Almuqtadir almufta'ilu, iqtadara ya qtadiru iqtidar, muqtadir mubalaga ce cikin kaiwa matuƙa wajen kaddara. Alqadir kuma ismul mubalaga ne, fa'il sigatul mubalaga ce, fa'il, qadir. Waɗannan suna guda kun ka haɗa su, alqadir, alqadir, almuqtadir, yana nuna maka abu huɗu. Na farko al'ilmu, na biyu alkitabatu, na uku almashi'atu, na huɗu at-tanfizu ko al-khalq. Ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Duk abin da zai faru a duniya daga farkonta zuwa ƙarshe, Allah ya rubuta shi, Allah ya san shi tukunna. Babu wani abu da zai faru har duniya ta tashi, ko a fili ko a ɓoye, ko babba ko ƙarami, face yana cikin sanin Allah. Ilimin Allah ta'ala faɗaɗaɗɗen sani ne da bai da iyaka. Da haka in zaka siffanta Allah da sani, sai ka kalli abubuwa guda 11. Ka ce Allah ya alamu ma kana, wa ya alamu ma yakunu, wa ya alamu ma lam yakun law kana kaifa yakun, wa ya alamu zawahir al-umuri, wa ya alamu bawatin al-umuri, wa ya alamu al-jaizat, wa ya'lamu al-mustahilat, wa ya'lamu al-mumkinat, wa ya'lamu ilmuhu ghairu masbuqin bi jahlin, wa ilmuhu ghairu masbuqin bi nisyanin, wa ilmuhu la hadda lahu wa la nihayata. Ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Ko ya alamu ma kana wa ma yakun wa ma lam yakun. Alimin Allah ya san akwai, ya san babu. Ilimin Allah ya haɗa akwai, ya haɗa da babu, ya haɗa da abin da ya kasance a baya, da wanda yake kasancewa yanzu, da wanda zai kasance a gaba kafin ya kasance. Ya haɗa da duk abin da ke fili, ya haɗa da duk abin da ke ɓoye, ya haɗa da duk abin da ba zai yiwu ba, ya haɗa da abin da zai yiwu, ya haɗa da abin da mai yiwuwa ne.
Yana cikin ilimin Allah. Ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba. Ilimin Allah mantuwa ba ta riskarsa. Ma kana rabbuka nasiya. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Min waraqati, ka duba yau ganye nawa ne yau ya faɗo a duk bishiyoyin duniya. Duk fa bishiyoyin duniya, ka shiga dajin Amazon kawai ka gani. Bishiyoyin unguwarku, na ƙofar gidanka, na gidanka kaɗai ma, mangwaranka da darbejiyarka, ganye nawa ya faɗi yau ganye? To babu wani ganye a duniya kaf da zai faɗo yau sabo ya tsiro face sai da ya nemi izinin Allah ya faɗo, aka ce faɗo. Sai da ya nemi izinin Allah ya faɗo. Illa ya'lamuha. Wala habbatin fi zulumatil ard, babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa. Duk shukar da aka yi a duniya, masu shuka gero, masu shuka dawa, masu shuka masara, masu shuka alkama, masu duk wata ƙwaya da aka binne a ƙasa. Ka san akwai ƙwayar da ba a ganin irinta sai dai a ga ta fito. Duk nau'in ciyawar da muke gani a duniya ba wanda muka ga ya shuka ta. To ina irin? Ba kuma wanda ya ba ta taki. Kuma kaso da yawa ba a ma gane amfaninsu ba har yanzu, kuma Allah baya fito da abin da ba shi da amfani. Amma ilimin mu har yanzu ɗan kaɗan ne akan wasu ciyayin, akan wasu bishiyoyin, akan wasu ƙwallayen da suke ta zuba muke kaiwa shara. Sai nan gaba mutum zai cizi yatsa daga ashe kuɗi ne a gidansa bai sani ba. To ilimin Allah kenan, to sanin Allah. Sannan sai kitaba, kuma Allah ya rubuta komai. Kullum fi kitabin mubin, komai yana rubuce a littafi. Saboda haka bayan an gama budget, budget da Allah ya kai hawa shida. Akwai budget da ba wanda ya san shi sai Allah. Akwai budget ɗin da Allah ya sa shi a cikin Lauhul Mahfuz. Lauhul Mahfuz ɗin ko ba mai ganin sa sai Allah. Akwai kuma budget ɗin da Allah yake aiko mala'iku su zo da shi, budget ɗin ruwa, budget ɗin abinci, budget ɗin halittu duka. Akwai ko budget ɗin da ake wa duniyar gabaki ɗayanta a shekara. Akwai budget da ake mata na wata-wata, akwai budget na sati-sati, akwai budget na kullum-kullum, akwai budget na yanzu-yanzu. Na yanzu-yanzu yana cikin sanin Allah. Duk wannan an gama. Sannan in zaka lokacin da aka gama halittar ka zaka shigo duniya, ai ba ka kake shigo a rikice ba. Sai an sa mala'ika, wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyin aw sa'id. Sai an maka waɗannan sikirorin, a rubuta duk arzikin da zaka yi a duniya, duk ajalin da zaka yi a duniya, aikin da zaka yi a duniya, sannan a rubuta a ƙarshe ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais. Sune biyar ɗin nan. Inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Inna Allaha alimun qadir. Inda qadir ta shigo. Sannan duk abin nan da Allah ya rubuta kuma kafin ya faru sai kuma an sake neman izinin Allah zai faru. Shine mashi'a, wa ma tasha'una illa ya sha Allah. Bayan Allah ya san abin, ya rubuta abin, to daidai faruwa abin kuma sai Allah ya ce to abin ya faru, sannan kuma ya faru. To shi kuma abin da zai faru sai an halicce shi, sai kuma ba shi dama ya faru. Da haka da aikin mutum da shi da aikinsa duka halitta Allah ne. To mala ai kaga wanda ya ce ba kaddara ko ya kori kaddara, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Mumini mai ƙarfin imani shi Allah ya fi so fiye da mumini mai rauni, amma kowa yana da alheri. Ihris ala ma yanfa'uka, duk abin da zai amfane ka tashi ka je kai, ko amfanin duniya ko lahira. Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kakka kakka sare. Wa in asabaka shay'un, in ka ba da ƙoƙari wajen neman abu ko wajen gudu daga abu, sai kuma abin ya same ka, me ya kamata ka ce? Qadarullah wa ma sha'a fa'al.
Ka yi iya gudun ka ka tsere ma abin nan, sai ya zama bai tseru ba, ya same ka. Ko ka yi gudu ka samu abin nan, sai ga baka same shi ba. Ko ka neme shi ka samu rabi, ko ka samu duka, ko ka samu fiye da haka, sai ka ce haka Allah ya kaddara mun, na gode masa. Wani abin zaka shirya baki sai ya koma fari, wani abin ka shirya fari ya koma baki, wani abin kana ganin sa a nesa sai ya zo kusa, wani gari yana kusa sai ya koma nesa, wani abin kana ganin sa ƙarami sai ya koma babba, wani abin kana ganin sa babba sai ya koma ƙarami, wani kaga zai yi sai ya ƙi yiwa, wani kuma kana ga ba zai yi ba sai iyu. Wani babba ka nema sai a baka ƙarami, wani ƙarami ka nema sai a baka babba, wani fari ka nema sai a baka baki, wani haske ka nema sai a baka duhu. To duk sai ka ce qadarullah ma sha'a fa'al. Namiji kake so, sai Allah ya baka mace, mace kake so, sai Allah ya baka namiji, fari kake so, sai Allah ya baka baki. Duk sai ka ce me? Qadarullah wa ma sha'a fa'al. Arabi al-ihtijaru ala Allah bihi, sai kuma kafa wa Allah hujja da kaddara. Sai mutum ya saɓi, wanka ce me yasa kai sabo, sai ya ce aka Allah ya kaddara mu. To an ce an kamo barawo da kayan sata. Umar ya ce ya kai sata bawan Allah? Ya ce kaddara ce. Ce Allahu akbar, wato kai ya kaddara ma kai sata? Ya ce eh. Mun ce mu kuma ya kaddara mu yanke maka hannu. Yadda ka karɓi kaddarar ka karɓi kaddarar sata, sai kuma ka karɓi kaddarar yanke hannun barawo. Ba yadda za a yi mutum ya zo yana saban Allah yana kafa hujja. Ka bi Allah ka kafa hujja mana. Yanzu da kana tafiya a mota kana tuƙi, ai kaddara ce. Ka ga abin da zai cuce ka, ka kauce. Ka ga rami, ka kauce. Sai ka faɗa rami, ka ce kaddara ce? Mota ta yo kanka, sai ka tsaya ka ce wa ma wa qadarullah ka sai ka kauce. Allah ya ba mutum basira, ya ba shi hankali, ya ba shi irada, ya ba shi kudura da irada da ilimi da kuma basira. In ya ga abin da cuce shi ya gudu, amma ka gudun sai ya same ka, to kaddara kenan. Amma ka tsaya izo ya same ka, wannan gwada Allah ne. Amma kana gwada Allah ne. Ta bari in ga tsaya in ga Allah zai kare ni ko ba zai kare ni ba. Mu'aradatu shar'illahi bi qadarihi, wani sai kafa hujja ya fito na fito da shari'a da cewa kaddara ce. Ai mu kaddara ce, mai shan giya ya ce kaddara ce, mai sabo ya ce kaddara ce, mai kowa ya ce kaddara ce. Wani ma fa ca ka ita wuta da aljanna fa duk lalibe ce. Ka ji wuta ba mu ba lalibe muke ba, wallahi ba lalibe muke ba. Tab, ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka ce muna lalibe. Ai duk wanda ya ba annabi ba lalibe yake ba. In baka ba annabi ko ba lalibe nan ma kake ba, asara ce kawai ka tafka in baka bi manzo Allah ba. In ka jaza'u mudihi harirun wa jannatun fada qawla kufarin asabarhu jinnatun fama huwa illa min jahannama junnatun agatha bihi Allahu wara fa huwa muznatun turawwisada aw zillatun tatafayyu. Wanda ya bi manzo Allah ya ce lalibe ki. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba wa in tudi'uhu tahtadu wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. So amma ci yana bin manzo Allah ba lalibe yake ba. Kawai sai dai kai fatan Allah sa ka yi lafiya, amma ba lalibe ba ne, tabbas ne. Ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana kaza, malam ai kana kan hanyar tabbas. Kai din ne kawai tabbas za ka kai ko ba za ka kai ba, amma hanyar ita tabbas ce. Kai din ne za ka ce Allah ya sa mu kai lafiya. To kuma dan ka kai lafiyan aka ce ka dinga karanta Fatiha sau 17 kullum. A ciki kana roƙon wannan hanyar da ka gane, to Allah ya sa ka ci gaba da zama a kanta. Ihdinas siratal mustaqim shine roƙon. Kullum muna roƙon Allah sau 17. Mafi girman addu'a da muke maimaitawa, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shirye mu. Ya shirye mu, ga ta muna gani, amma Allah ya tabbatar da mu. Kamar ya ayyuhal ladzina amanu aminu. Allah ya tabbace ya ku masu imani, ku yi imani. Me kenan? Ku tabbata akan imani. Kada mutum ya ɗauka idan muna cewa ihdinas siratal mustaqim kamar yanzu muke. A'a, shiriyar ga ta a fili Allah ya nuna mana, wa hadainahu najdain. Ga shiriya kana kallo, amma sai ka roƙi Allah ya ƙara nuna maka ita, ya ƙara tabbatar da kai, ya raya ka akai, haka mutu akai. To na ƙarshe a wannan shafi, as-sadisa wal arba'una masabbatu dahari. Daga cikin laifin da ake a zamanin jahiliya, zagin zamani. Ko tun la tasubbu dahara fa inna Allah huwa dahar yuqallibu al-laila wan nahara. Masu yawa ma yuhlikuna illa dahar. Dahar Zamani wanda cika a zamanin nan ya lalace, a zamani baya lalacewa, sai dai mutanen cikinsa su lalace. Nu'ibu zamanina wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Muna cewa zamani ya lalace, ya ce ba zamani lalace ba, mu 'yan zamani ne muka lalace. Zamani mu ba shi da wani aibi, mu ne muke da aibi. Wa nahju zamani bi ghairi aibin walau na taka zamanu menene lana hajana. Yace muna ta zagi, muna ta zargin zamani, to shi zamanin da zai yi magana shi ma ya ce ku ne mutanen banza. Zamani dare da rana ne, da yamma da wuni da Allah yake jujjuya su, yake yin hukunci a cikinsu, ya ba wani, ya hana wani, ya ɗaukaka wani, ya ƙasƙanta wani. Wani ya ce duniya kwana uku ce, jiya ta wuce da abin da aka yi a cikinta na kirki da na tsiya, yau ta zo da abin da za a kanta na kirki da na tsiya, gobe kuma tana hannun Allah, ba wanda ya sai ya za ta zo. Akwai kuma ɗazu, akwai yanzu, akwai in anjima. Ɗazu ta wuce, yanzu muna ciki, anjima tana wurin Allah, ba wanda ya sanya me zai faru anjima sai Allah ta'ala. Saboda ka yi amfani da jiyanka, ka yi amfani da yau ɗinka, ka yi amfani ka kuma shirya wa gobanka. Kuma ma rayuwa haka ne, shekarunka da suka wuce, waɗanda suke yanzu, yanzu a nan gurin dukkanmu, mafi yawan mu a nan gurin cikin masallacin nan, in banda 'yan mutsi-mutsin nan, ba wanda zai so ya sake maimaita shekarunsa sau biyu. Malam, shekarunka nawa? 70? In mutum ya yi 50, in ya ƙara yin 50 nawa? In ya ƙara yin 50 nawa? To wa zai so ya 150 ana? Sai irin su Ahmad ko Ahmad, kai kam yanzu kai a maka 50 sau biyun ma. Amma duk wanda ya zaka ce a maimaita kawai abin da kai a duniya, ka ƙara maimaita shi. In 35 kake, in ka maimaita 70. In 50 kake, in ka maimaita 50 ɗin, 100. In 60 kake, aka ce ka maimaita. Yanzu wannan mai 75 ɗin, wannan limamin nan nawa mai 75, yanzu shi ya so a ce sake yin 75, 150 kenan. Shi ma ba zai so ba. Ashe kaga wato duniyar bai sauƙi ce. Zaka zamani jujjuyawa yake yi. Suna cewa abin nan wato inna jadidaini ila mastawlaya ala jadidin adana ya hulil bila. Wai sababbi biyu idan suna kai komo akan sababbi sai su mai da shi tsoho. Dare da rana, dare da rana, dare da rana, dare da rana, sakan sakan ya haɗu ya haɗa minti, minti ya haɗu ya haɗa awa, awa ya haɗu ya haɗa kwana, kwana ya ba da mako, mako ya ba da wata, wata ya ba da shekara. Sai ka ji an ce shekarunsa kaza da wata kaza da mako kaza da kwana kaza da minti kaza da sakan kaza, kuma ya mutu. Kuma inda Allah ta'ala ya taimake mu, mafi yawan abubuwa masu mahimmancin nan ba na siyawa ba ne. Na farko, rai. Da ana sai da rai ko ana ba da aron rai ko ana gadon rai ko ana shuka rai ko ana ba da rai kyauta ko aro, wallahi da duk wani namun za a ta kwacewa. Amma sai ya zama ran nan ƙwaya kowa ɗaya ke da shi, ba mai biyu ba mai uku, da na talaka da na mai kuɗi, kowa ran nan ƙwaya ɗaya shi kenan shi aka bawa. Sannan na biyu, lokaci. Ba a siyan lokaci. Duk abin tsiyan da kaga ana yi a cikin dai awa 24 nan ne, abin arzikin ma a ciki ne. Awa 24 nan kullum wasu da su zai ba Allah, wani su zai saba Allah, wani su da su zai nemi kuɗi, wani su zai nufi mulki. Komai dai wannan awannin ba za a ce na masu kuɗi ya fi yawa, ko na masu mulki ya fi yawa, ko na malamai ya fi yawa, ko na jahilai ya fi yawa, ko na talakawa ya fi yawa, ko na masu mulki ya fi yawa. Daidai wa daida aka raba awa 24, kowa ya yi awa 24 ne, babu na masu kuɗi da na talakawa. Ko iskar da muke shaƙa, Allah ya taimake ba ta sayawa ba ce. Da talaka ba zai iya shakarta ba. Amma saboda mahimmancinta ga ɗan adam, sai Allah ya sa ta ta zama available ko kuma ta zo free of charge. Ba a sai da ita, ba a riƙe ta. Ba za ka gane amfanin iska ba sai ka shiga larurar da aka sa maka oxygen. Sannan za ka gane ashe wato ba ƙaramin arziki muke sha ba kullum, iskan nan da muke shaƙa ta awa 24. Sannan ruwa, kaga ruwan nan shine mafi daraja abin da ɗan adam yake sha, amma kyauta ne. Akwai shi a ƙauye, akwai shi a birni, akwai shi a rijiya, akwai shi a famfo. In ka haka ƙasa gashi nan. Da a ce yadda ake mai haka ake yi wa ruwa, da yanzu litar ruwa ina jin, na'am, eh, ka duba mahimmancin ruwa, amma ya fi komai arha. Ka duba hikimar Allah, duk abin da yake da matuƙar mahimmanci akan kowa da kowa, Allah sai ya sa bai da tsada. Kuma iska, duk da mahimmancin nan nata, ta fi komai mahimmanci, amma ko ba ta da tsada. Ruwa, duk da mahimmancin nan nasa, ɗan adam ba zai rayu ba sai da shi, amma bai da tsada. Lokaci kai ɗaya aka raba, rai kai ɗaya aka raba, to me abin tsoro? Sannan duk abin da ya fi komai tsada, to abin da kowa baya buƙatar sa ne. Duk abin da ka ji an ce mai mugu tsada, to abin da ba kowa yake buƙatar sa ba ne. Yanzu misali, sai ka ji an ce ga wani blue diamond ko green diamond ko red diamond ko brown diamond wanda ba a samun irinsa a duniya sai iri kaza, sai a ɗauko shi, bai fi tsawon wannan yar microphone ɗin ba, sai a zo a sa shi a kan tebur, sai a ce masu kuɗin duniya su zo su taya. Sai ka ji ana ta taya shi biliyoyi. Kai me za ka yi da shi? Da blue da red da white, duk me ya shafe ka? Mafi tsadan abubuwa na duniya da za a ce sun fi komai tsada, to abin da ba mai buƙatar su ne sai masu siya da tsadan. Ba wani abu ne da sai da shi za a rayu ba. Wa yake shi fa? Kawai aje shi ake a dinga kallo kawai don dai a ce kana da arziki. Ba ci ake ba, ba sha ake ba, ba ɗaura ake ba, haka kawai aje ake ajiye shi kawai. In an zo gidanka a ce la, ashe mai arziki ne, shi ya aje kaza, shikenan. Ko kuma a ɗauko wani hoto, sai a zo a rataye shi a ce wannan hoton zai biliyan kaza. Kwanan na aka sai da wata ayaba. Kun ji nawa? Ni na manta kuɗin ma, amma fa da yawa kuɗin. Ayaba kawai wani ya je rataye ta a wajen baje koli, aka ce wannan ayaba ta musamman ce, sai wani ya zo ya taya biliyan kaza, wani ya taya biliyan kaza, aka yi ta ruwan kuɗi. Kai ga ta na unguwarku, sai ka iya siya ba gaba ɗaya farantin ayaba. To saboda haka mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Da haka in abu ya same ka, kakka jingina wa zamani, ka jingina wa kanka, ka jingina wa kanka, kuma ka nemi mafita daga Allah. Amma ka zo ana zagin zamani ko ana jingina zamani, wa ma yuhlikuna illa dahar, ba mai halaka mu ko ba mai mutuwan mu ma ba daga Allah ba ne, zamani ne. To Allah ya tsare mu, ya kiyaye mu.